A yau ma muna da saƙo da za mu sake mai taken titiɓiri ya yi kwalliya ba wando. Bari in fara sa maganar sa ku ji, sannan kuma sai bayanai su biyo baya.
Zan muku yanzu. Yanzu da mu ce wannan bayanin da Bukhari ya kawo ƙarya ne ba a yi ba, da kuma mu gaskata Bukhari ɗan gata, mu ce da gaske ne annabi ya yi wannan abu, don Allah wanda za mu zaɓa? Mu kalli wannan magana don Allah. Zan muku yanzu. Yanzu da mu ce wannan bayanin da Bukhari ya kawo ƙarya ne ba a yi ba, da kuma mu gaskata Bukhari ɗan gata, mu ce da gaske ne annabi ya yi wannan abu, don Allah wanda za mu zaɓa? Wannan littafi na Sahihul Bukhari mun ta kashi uku. Wato sai irin gaskata kafirai da yake yi. Kafirai suka yi magana kawai sai ka diba Qur'ani ka ga ga magana kafirai, sai ka diba Bukhari kuma sai ka ga magana ta zama iri ɗaya. Mu duba cikin Suratul Isra'i. A Suratul Isra'i al-Ramma, iz yaqulu zalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Azzalumai suka ce annabin nan da kuke bi ba kowa ba ne, mutum ne wanda aka yi mai sihiri. Kaji ɗaya? Sai cikin Suratul Furqani aka ce wa qala zalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Azzalumai suka ce wannan annabin ba kowa ba ne kuke bi, mutum ne mashuran wanda aka yi mai sihiri, sihiri aka yi mai, bai san abin da yake ba. Kafirai suka wadi wannan magana ko ba su ba ne? To ga yanan cikin Sahihul Bukhari hadisi na 3268, ya ce an Aisha ta daga Aisha qalat ta ce su ta bi ni'mati rabbika bi majnun, kai ba mai taɓo hankali ba ne. Shi kuma Buhari ga ya a rubuce ya ce a'a, ya ce annabi Labid ibn al-Asam yayi mashi sihiri, da yayi mashi sihiri har ya zama yana yin abu bai san yayi ba. Kuma Allah mu kuma ya gaya mana wallahu ya'simuka minan nasi, Allah shi zai kare ka daga mutane, duk abin da za su yi Allah zai baka kariya. Shi kuma Bukhari ya ce a'a, ba yi ba, an mashi sihiri. To yanzu zan tambaye ku irin wannan magana ce yanzu dan Allah da mu ce Buhari wannan maganar da ya faɗa ƙarya ne, ba magana a ce amma.
Assalamu alaikum. Kun ji abin da ya faɗa? A nan yana so ya ƙaryata hadisin da Nana Aisha ta rawaito da Abdullahi ɗan Abbas da Zaid ibn Arqam. Hadisin da yake cewa an yi wa annabi sihiri. Sai ya kawo aya إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. Kafirai sun ce ba kowa kuke bi ba sai mutumin da aka yi wa sihiri. To shi a wajensa shubhar tunda kafirai sun ce an wa annabi sihiri, to hadisi yana goyon bayan maganar kafirai ce. Saƙon za ku ga a dunƙule shine kamar ƙur'ani shi a fahimtarsa yana nuna annabawa ba a yi musu sihiri ko sihiri baya cin annabawa, haka ne? To za mu ba shi amsa da ƙur'ani, sannan sai mu zo mu kuma biya masa hadisin ya fahimce shi. Da farko a ƙur'ani babu annabin da Allah ya yawaita ambatansa kamar Annabi Musa. Annabi Musa shine annabin da sunansa ya fi kowane annabi maimaituwa. An ambace shi a ƙur'ani sau 136. Annabi Musa babu annabin da Allah ya maimaita ƙissarsa a ƙur'ani kamar shi, musamman ƙissarsa da ta zo da Fir'auna sai da aka maimaita ta sau 20. Me hikima? Har sai da ta kai malaman ulumul Qur'an suna cewa kadal qur'anu ay yakuna li Musa, kai ka ce Qur'anin nan na Annabi Musa ne, motsi kaɗan Musa, motsi kaɗan Musa. Malamai suka ce hikimar shine mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama su ne mutanen Makka, sun yi kama da mutanen Annabi Musa. Cutarwar da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ta yi kama da cutarwar da aka yi wa Annabi Musa. Don haka abin da yasa Allah yake yawan maimaita wa Annabi labarin Annabi Musa don ya koyar da shi ɗabi'a irin ta ɗabi'ar Annabi Musa wajen haƙuri, wajen juriya, wajen mai da martani da makamantan haka. Shi yasa Allah ya buga misali ya ce am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qablu yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama faqad sa'alu Musa akbar min zalika. Kaga in an ce annabi an maka sai a ce kamar yadda aka yi wa Musa. To.
To alhamdulillah, yadda kafiran Makka suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama rajulan mashura, haka Fir'auna ya ce da Musa wa inni la'azunnuka ya Musa mashura. Kai Musa, ina da tabbacin kai sihiri akai maka. To shin maganar da Fir'auna ya gaya wa Annabi Musa, Allah ya tabbatar da ita ko kore ta yi? Tabbatar da ita yi, cewa tabbas Annabi Musa sihiri ya kama shi. Waje bi kadai zan buga misali. Waje na farko cikin Suratul Araf, aya ta 165 zuwa 166. Ubangiji madaukakin sarki ya ce, qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnul mulqin. Matsafan Fir'auna da suka zo filin daga sai suka ce, ya kai Musa, ko ka fara jefa sandarka ko mu mu fara jefawa. Qala alqu. Sai Annabi Musa ya ce, a'a, ku ku jefa. Falamma alqaw, yayin da suka jefa, sai Allah ya ce saharu a ayunan nasi, sai suka sihirce idandunan mutane. Wastarhabuhum, suka tsorata su, waja'u bi sihirin azim, suka zo da gawurtaccen tsafi. A nan mutane Allah ya ce sun sihirce idan mutane, sun sa musu tsoro da me? Da tsafi. Ma'ana tsafi ya kama su ko? To Allah sai ya fito ƙarara ya faɗi mutanen nan Annabi Musa yake nufi. Tafi aya Suratu Taha, aya ta 65 zuwa 66. Nan ma dai Allah ya ce qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Ya kai Musa, ko ka jefa ko mu mu fara jefawa. Qala bal alqu, sai ce a ku ku fara jefawa. Sai Allah ya ce fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Sai ga igiyoyinsu da sandunansu suna riya wa Annabi Musa a idansa kamar suna tafiya. Kaga can saharu a ayunan nasi, amma anan yukhayyalu ilaihi shiwa Musa annaha tas'a. Sai Allah ya ce fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, sai tsafi ya ci Annabi Musa, sai kama tsoro. Qulna la takhab, sai da muka ce karka tsorata. A can an ce wastarhabuhum, sun tsorata mutane, amma anan sai aka fito aka faɗi waye mutanen da ake nufi, Musa. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Da haka Qur'ani anan ya tabbatar da sihiri yana cin annabawa. To amma ina yake ci a jikin annabawa? Gangar jikinsu banda zuciyarsu. Bambancin hadisi kenan da kuma maganar kafirai. Ko anan Annabi Musa Qur'ani ya tabbatar da sihiri ya ci shi, amma idansa ya ci da me? Da zuciyarsa, ta fuskar sa masa tsoro, ba ta fuskar cire masa tunani da hankali ba. Su kwa kafirai in suka ce annabawa an musu tsafi, suna nufin tsafin ya ci kwakwalensu da zukatansu, sun zama mahaukata. Shi yasa shi da kansa a ƙarshe bai san rusa kansa ya ba, da suka ce in tattabi'una illa rajulan mashura, mashhur anan suna nufin majnun. Qalu ya ayyuhal ladhina zila ilayhi dhikru innaka la majnun wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu la majnun. Da haka malaman musulunci suka ce sihiri yana cin jikin annabawa amma baya cin zukatansu. Me hikimar sihiri ya ci jikin annabawa? Domin Allah ya koya wa sauran mutane in sihiri ya ci jikinku ga yadda za ku samu magani. Da ba a taɓa yi wa annabawa sihiri sun samu waraka ba, da yau kai in an maka ba a san yadda za ka warke ba. To sai mu dawo mu karanta masa hadisin, sai mu ji wannan katobarar da ya a cikin fassararsa akwai ta a hadisin ko babu. Na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na Aisha take cewa sahara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yahudiyyun min Yahudi Bani Zuraiqin. Wani ba Yahudi daga cikin Yahudawan Banu Zuraiq yayi wa Annabi sihiri. Yuqalu lahu Labid ibn al-A'sam, ana ce da shi Labidu dan A'sam. Qalat Aisha tace hatta kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har sai da Annabi ya kasance yukhayyalu ilaihi, ana riya masa annahu yaf'alu shay'a, cewa yayi wani abu, wa ma yaf'alu, amma bai ba, kamar yadda aya ta ce yukhayyalu ilaihi min sihirihi annaha tas'a. Irin yadda sihiri ya ci idan Annabi Musa, yana ganin kamar abu yana tafiya amma ba tafiya yake ba, abinda muke ce masa rufa ido, sihiru takhyil. To kaga kalmar yukhayyalun da ta zo a Qur'ani ga Annabi Musa ita ce ta zo a hadisi gawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me bakon abu a cikin banda jahilci? Amma shi sai ya ce wai har wai yana fita daga hankalinsa. Ai na kalmar yukhayyalu a Larabci ake fassara ta da fita daga hankali? Ka kawo mana kamusin da ya fassara yukhayyalu da fita daga hankali. Babu ita kwata kwata. Amma kamar jin kasala, Ka kasa tashi. Wannan duk yana daga cikin sihiri na takhyili, yana daga cikin sihiri na ma'aqudi da suke cewa a ɗaure maka gabbai, ka ji kana jin kasala, kana jin nauyin jiki. To irin wannan sihirin yana cin annabawa, kuma Qur'ani ne ya tabbatar, kafin ka zo ka ce zaka rusa hadisi. To sannan wannan littafin da yake hannuna, Ikmalul Mu'lim ne bi Fawaid Muslim na Imamu Alqadi Iyad. Alqadi Iyad ya rasu hijira tana da shekara 544. Yau rabansa da duniya shekara 902, 902, kusan shekara 1000. Kafin Alqadi Iyad akwai Mu'lim, akwai al-Imamul Maziri, Abu Abdullahi Muhammad ibn Ali Ibn Umar al-Maziri. Maziri ya yi littafin Ikmalil Mu'lim ko Tambihul Mu'lim bi Mubahamati Sahihi Muslim, sai shi kuma Alqadi Iyad ya zo ya yi Ikmalul Mu'lim. Da haka wannan littafin da yake hannuna sharhi ne na malamai guda biyu na Sahihi Muslim, da Maziri da kuma Alqadi Iyad. Shi Maziri ya rasu hijira tana da shekara 536, ya riga Alqadi Iyad rasuwa da shekara 12. To bari in karanto muku maganganunsu akan wannan hadisin. Imamul Maziri ya ce wa qad ankara ba'dul mubtadi'ati hadha hadith, sama da shekara 900 fa. Ya ce wasu 'yan bid'a sun yi musun wannan hadisin, saboda hadisin Mu'tazilawa su suka fara musunsa. Su kuma Mu'tazilawa sun fi yadda da hankali akan nassi. Duk abin da ba su fahimce shi ba sai su ce ba haka ba ne, ƙarya ne. To sai ce 'yan bid'a daga cikin Mu'tazilawa magabata sun yi musun wannan hadisi min ɗariƙin hadha hadith min ɗariƙin saniya, ta wata fuska ta daban. Wa za'amu annahu, wai suna riya cewa hadisin ya huɗu mansaban nubuwa, wai yana zubar da mutuncin annabi, wai yushakkiku fiha, wai yana sa ai kokonto game da annabtar annabi. Sai ya ce wa kullu ma adda ila zalika fa huwa batil. Su a ganin su a zahiri duk abin da ba su fahimta ba na hadisai sai su ce an ci mutuncin annabi, sai su karyata. Sai ce wa za'amu anna tajwiza haza, su suna ganin wai in an yadda da wannan hadisi, wai yu'dimu thiqa bima shara'uhu min ash-shara'i, wai ai mutum yanzu bai da tabbaci dangane da abin da annabi ya zo da shi, tunda annabi wal iyazu billah su a wajen su a fassara irin tasu ta Kala Kato da tatsine, ai yana fita daga hayyacinsa. To wanda yake fita daga hayyaci ya gaya ma magana ka yadda? Sai ce wai wala allahu yutakhayyalu ilaihi Jibril wa laysa thamma ma yarahu, wai ai zai iya yiwa annabi ya ga kamar ga mala'ika Jibril ya zo amma kuma ba shi ba ne. Su a fassara su fa irin ta Kala Kato ta gatari. Yace au annahu uhiya ilaihi wa ma uhiya ilaihi, wai ko kuma zai iya yiwa annabin ya rinka jin kamar an masa wahayi kuma ba a yi masa ba. Sai Maziri ya ce wa hadha allazi qaluhu batilun, duk wannan magana da suka faɗa ƙarya ce. To yanzu abin tambaya, duk wanda ya yarda da fassarar wannan ɗan ƙala ƙatan, ya zagi Bukhari, ya zagi Muslim, abin nufi ya fi waɗannan malaman fahimtar addini, ya fi waɗannan malaman imani, ya fi su sanin annabi, ya fi su girmama annabi? Sai ce wa zalika anna dalila qad qama. Abin da yasa muka ce duk magana da suka faɗa ƙarya ce, dalilai sun riga sun tabbata ala sidqihi fi ma yuballighuhu anillahi subhanahu wataala. Duk abin da annabi ya faɗa game da wahayi, Allah ya ce gaskiya ne. Wa ala ismatihi fihi, kuma duk abin da ya shafi wahayi Allah ya kara annabi ta wannan fuskar. Da aka ce wallahu ya asimuka minan nasi, Allah zai tsare ka daga sharrin mutane, ana nufin gaburan sa hana ka isar da saƙon Allah. Ka karanto farkon ayan man, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka. Da haka maganar tablighur risala ake cewa wallahu ya'simuka minan nasi baya hana annabi yayi zazzaɓi. In yayi zazzaɓi sai ka ce Allah bai tsare shi ba? Ba irin wannan ake nufi ba. Wallahu ya'simuka minan nasi ya hana a ranar yaƙin Uhud a fasa masa kai? Ba irin wannan Allah yake nufi ba. Ya asimuka minan nasi, duk wata matsala da za su kawo su hana ka ida manzanci, Allah ba zai ba su ba. Haka ake nufi. Dan Kala Kato, ka je ka karanta a gaban malamai. Sai ce wal mu'jizatu shahidatun bi sidqihi, kuma mu'jizozin annabi shaida ne akan haka. Yau sau da dama aka yi yunkurin hana shi ida manzanci amma ba a iya ba, sai da ya gama idarwa sannan ya bar duniya. Sai ce wata juwizu ma qama dalilu ala khilafihi, halatta abin da dalili ko ya riga ya rusa shi, batilin, wannan barna ce, rusasshen magana ce. Daka wannan ayar ba ta, ayoyin da ka karanta ba sa cin karo da hadisin. Baka fahimci hadisin ba ne, baka karanta shi a wajen malamai ba, fassarar gatari kake yi. To wannan mun gama da maganan Maziri, za mu zo maganar Alƙadi Iyad.
Ina masu cewa su Muhammadawa ne? Kun yadda da Alƙadi Iyad, kuna karanta littafinsa Ashafa. To ga me Ashafa zai gaya mana, shin me Ashafa ma makiyin Annabi ne? Ga fassarar da me Ashafa yi wa hadisin. Qala al-Qadi Iyad, al-Qadi Iyad al-Yahsubi ya ce: zahara li fi ta'wili hadha al-hadisi ma huwa ajla wa abad adu min mata'inil mulhidina. Yace ni fassara hadisin ma a fili ta zo min, nesa da abin da masu suka mulhidai suke faɗa. Yace ma'a istifadatihi min nafsil hadisi wa khurujihi an haddil ihtimali wal istinbati ila an-nass wal bayani. Tare da hadisin ma kwata kwata zaka ga inda ya nufa daban, inda su suka nufa daban. Sai ke cewa wa zalika, abin da ya faru kuwa, anna hazal hadisa, wannan hadisi da kuke gani, ruwiya an ibn al-Musayyib wa Urwa, an rawaito daga Sa'idu dan Musayyib da Urwa cikin sahabbai. Ba fa sahabi ɗaya ne ya faɗi wannan magana ba. Su a wajen sahabbai iskiliya wannan abin a fili yake. Cikin malaman musulunci ba fa malami ɗaya ne ya irin wannan magana ba. Wannan na kawo mana a taƙaice ne. Amma Imamun Nawawi, Ibn Hajar, Maziri, Alqadi Iyad, duk waɗannan malaman musulunci haka suka fassara wannan hadisin, kyakkyawar fassara, babu wani cin karo da abin da ya shafi matsayi da martaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai dai kamar yadda na faɗa a baya, shi mara lafiya in ka ɗura masa ruwan daɗi a baki sai ya ce yana me ɗaci. Ɗacin ba daga ruwan ba ne, daga bakinsa ne. Sai Alƙadi Iyad ya ce wa fihi, a cikin hadisin, anhuma, ruwayar Sa'id ibn al-Musayyib da Urwa, ya ce sahara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yahudiyu Bani Zuraiqin, Yahudawan ko Yahudu Bani Zuraiqin. Wannan ya'un din za ta zama kuskure. Yahudu Bani Zuraiqin, Yahudawan Banu Zuraiq su suka yi wa Annabi sihiri. Faja'aluhu fi bi'irin, suka je suka sa tsafin da suka yi wa Annabi a cikin wata rijiya, hatta kada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yunkira basarahu, har sai da sihirin ya kai ya tafi da ganin Annabi, sai da ya koma yana gani dishi dishi. Thumma dallahu Allahu alaihi, sannan daga baya Allah ya gaya masa sihirin kuma ya gaya masa hanyar da za a bi a karya. Wastakhrajahu min al-bi'ri, Annabi ya je sa aka tono sihirin daga rijiyar aka fito da shi. To kaga Alqadi Iyad ma bai ce wannan hadisin yana cin mutuncin Annabi ba, bal ma caye wanda suka yi soki hadisin mulhidai ne. Suwaye mulhidai? Kafirai. Allah ya ce wa zarul ladina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malu. Karabu da mulhidai. To yana daga cikin abin da yake yi na ruɗan mutane. Bari in cika mana magana ɗaya sai in biyo ta kan haka. Imam Alqadi Iyad ya ci gaba da cewa faqadistabana, haƙiƙa ya fito fili, min ma'ani hadhihi riwayat, daga ma'anonin wannan ruwayoyin in ka tara, ya ce anna sihira, haƙiƙa sihirin da aka yi wa Annabi, inna ma yusallatu ala jasadihi, iya jikin Annabi ya taɓa, wa zawahiri jawarihi, da gabansa na zahiri, la ala aqalihi wa qalbihi wa atiqadihi. Sihirin bai taɓa zuciyarsa ba, bai taɓa hankalinsa ba, bai taɓa ƙudurin zuciyarsa ba. Da haka idan kafirai suka ce Annabi an masa sihiri, su suna nufin ya haukace, domin sun ma fito sun faɗa innaka lamajnun. Amma shi hadisi da ya ce an masa sihiri, ana nufin an taɓa jikinsa, wanda wannan kuma ba mustahili ne a haƙƙin annaba ba. Musa ma Qur'ani ya tabbatar an yi haka. Ina fata an fahimci wannan. To sai mu dawo, akwai wani abu da yake yi, sai ya danna maganan Malam Abubakar Muhammad Gumi. Ai Gumi ma ya ce shi bai yadda da wannan ba. Malam Abubakar Gumi, tare da dukkanin girmamawa da mutuntawa, babban malamin musulunci ne. Malamanmu mun ji suna cewa a ƙasar Hausa in ka cire Shehu Ɗan Fodiyo babu wanda ya yi karafkiya wajen yaɗa sunnar Manzo Allah kamar Malam Abubakar Gumi. Amma tare da haka Malam Abubakar Gumi ba ma'asumi ba ne. Ahlus sunna ba sa cewa Malam Abubakar Gumi ma'asumi ne. Kai bari ka ji, mu aqidan mu ba wai Malam Abubakar Gumi ba, Abubakar ma ba ma'asumi ba ne, Umar ma ba ma'asumi ba ne, Uthman ma ba ma'asumi ba ne, Aliyu ma ba ma'asumi ba ne, ballantana Abubakar Mahmud Gumi. Gumi zai iya kuskure. Wato abin da da yawan wasu ba su gane waye ahlus sunna ba. Su fa ahlus sunna ba mutum suke bautawa ba, hujja da dalili suke bautawa. Duk inda ka dace da hujja da dalili muna tare da kai, inda kuma aka raba gari fa sai mu roƙa maka gafara sai mu wuce. Abin da ya sa Malam Abubakar Gumi ya zama ya yi kuskure a nan, waɗannan malaman duk da na kawo gaba suke da shi a ilimi, gaba suke da shi a imani, gaba suke da shi a fahimta da sanin addini, amma ga abin da suka faɗa.
Da haka duk girman malami baya soke hadisi da ra'ayi, baya soke hadisi da abin da bai gane ba, ko ba haka ba? Sai ya nemi fahimta ga magabata. To da haka ka daina ɓata wa kanka lokaci kana kunna maganar Malam Abubakar Mahmud Gumi, malaminmu ne. Yanzu nan muka gama karanta littafin sa na me? Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an. Amma ba za ka taɓa jin wani ɗan izala ya ce maka Gumi ma'asumi ba ne baya kuskure ba. Mu taɓa faɗa ba, kuma ba za mu taɓa faɗa ba. Kai, sau da dama ma mun gani a wajen malamanmu, mun ji, kuma mu ma muna cin karo da shi a wajen karatu, inda Malam Abubakar Mahmud Gumi yakan yi kuskure a tafsiri, sai a ce a nan malam ya yi kuskure, ba haka ba ne, kaza ne. Allah ya masa rahama. Da haka babu wani tafarki mai hutarwa irin tafarkin sunna. Sunna manhaji ne na Allah na ma'aiki. In ba Allah da annabi ba, babu wanda baya kuskure a wajen ahlus sunna. Shi yasa na taba ganin wani ɗan ɗariƙa yayi comment, yace wasu ba za ku kure yan izala ba, ku matsalar ku, ku shehunnan ku ne za a gane ga su sun yi kuskure kirkiri, amma ba za ku canja ba, ba za ma ku iya cewa sun yi kuskure ba. Amma su ahlus sunna ba sa wannan. Da haka ka ce wai zaka jayya da dan ahli sunna har ka da shi, in ma ka ce Ibn Taymiyya ya faɗa, in ta tabbata kuskure ne, Allah ya fi masa, mun wuce. Ba mu muka ce fa Ibn Taymiyya kowa kowa yana kuskure ba, manzo Allah ne fa ya faɗa, ya ce kullu ibn adam khata'un, duk ɗan adam yana kuskure, wa khairul khata'in at-tawwabun. To da haka in ka zo ka tsarkake wani ka ce ai wani shi baya kuskure, ka ƙaryata annabi. Manzo Allah ya ce kullu ibn adam khata'un. To da haka dai titibiri kayi kwalliya ba wando, sai a je a sa wando. Kuma insha Allah gobe ma akwai wani hadisi makamancin wannan da yake masa fasarar gatari, dan kar mu ci lokaci mai yawa, shi ma za mu sake biyowa ta kansa. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum warahmatullahi.